Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, 'yan uwa masu bibiyar wannan shahararren shiri namu na Crypto at Hausa. Muna matuƙar farin ciki da sake kasancewa a tare da ku a yau a wannan sabon darasi, darasi na 24 cikin yarda Allah. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a kalma ta 60 a darasi na 23, inda muka zo da terms kamar Bitcoin dominance, alt season, FOMO, JOMO, REKT, DCA, PAD, bear trap, bull trap da dai sauransu. Amma a yau darasin na yau ba kamar sauran ba ne, zan iya cewa na musamman ne gaskiya. A darasin za mu nutsa cikin wani gagarumin bangare a tafiyar crypto, wani sashi da ke da alaka da halayen mutane da rawar da suke takawa a duniyar crypto. Shin ko kun taba jin ana cewa Diamond Hand ne kadai za su iya riƙe wannan token ɗin har ya tashi inda ake so, ko a ce tashi zuwa moon? Ga wani shagube ma da NotPixel suka yi ajiya cewar, "Ok, za ka sayar da token ɗinka ne? Ba damuwa, idan kai ka kasance mutanen da ake kira paper hands ne, to mu masu imani da project ɗin za mu sai token ɗinka da ka watsar da shi, wanda da sannu Diamond Hands za su ci moriyar holding nasa a nan gaba." Kenan su waye paper hands da kuma diamond hands a crypto? Za mu ji su a wannan bidiyo. Sannan ko kun taba jin cewar ana magana, ana makamancin irin wannan maganar cewa whales sun shigo kasuwa, ko kuma motsin wallet ɗin whales kaɗai ta isa ta girgiza kasuwar crypto? Ape ne kawai zai shiga wannan project haka. Wannan a harshen literature ana kiransu da anthropomorphism, ma'ana amfani da halayen dabbobi domin bayyana irin rawar da mutane ke takawa a wani yanayi. Kamar yadda ake kiran wasu da whales, sharks, ape da sauransu a crypto. Amma sauran kalmomin kamar founders, developers, influencers da sauransu da za ku ji su a wannan bidiyon sun fi kama da a ce roles ko rawar da mutum ke takawa a tafiyar crypto. Da haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora ne akan terms na 61 daga cikin terms ɗin da muka faro tun daga na ɗaya har zuwa na 61 ɗin. Term na 61, whale. Idan aka ce whale, shine mutumin da yake da babban maɗuɗan kuɗi a duniyar crypto, wanda yake da manyan holdings na coins. Wanda sayansa ko kuma in ya tashi saye ko kuma sayarwarsa zai iya girgiza farashin kasuwa gaba ɗaya sakamakon nauyin tasirinsa ta fuskar nauyin kuɗin da ya mallaka a crypto. Wasu suna ganin kafin a iya kiran mutum da whales sai ya iya mallakar sama da Bitcoin ƙwara 10,000, ko kuma a ce ya mallaki billions a sauran altcoins. Idan suna da yawa shine za a kira su da whales. Misali, ka ɗauka Mr. A da ke da Bitcoin ƙwara 10,000. To idan ya yanke shawarar sayar da rabinsu a lokaci ɗaya, to farashin Bitcoin dole ne ya girgiza, wanda zai iya sauka sosai da sosai. Kamar yadda motsin whales a Bahar Maliya yake haifar da waves a teku ta rinka tambal-tambal. Haka waves a duniyar crypto. Ga misalan top whales da muke da su a crypto: Satoshi Nakamoto, Changpeng Zhao wato CZ mai Binance, Brian Armstrong mai Coinbase kenan, sai Michael Saylor mai kamfanin menene ma kamfanin nashi? Forgot the name. Sai term na 62, Shark. Shark a crypto yana nufin shi ma mutum ne mai ƙarfin kuɗi a duniyar crypto, amma bai kai whale ba. Yana da coins masu yawa da za su iya ɗan shafar farashin kasuwa idan ya tashi saye ko kuma sayarwa, amma ba zai iya girgiza kasuwa sosai ba kamar yadda shi whale ɗin zai yi. Misali, kamar Anwar yana da Ethereum kwara 500, ko kuma kiyasinsa a ce yana ya mallaki kuɗin da ya kai dala miliyan 1 a crypto. To don haka Anwar ba shi da nauyi kuɗi irin na whale. Shi ma idan ya tashi misali saye ko sayarwa, to zai ɗan nuna alama, ma'ana kasuwa za ta nuna alama ko yaya ne. Da haka wannan yasa ake kiransa shark. Sai term na 63, dolphin. Dolphin a crypto shine mutumin da ke da matsakaicin kuɗi a crypto. Misali, Lohan ya mallaki kamar a ce BNB kwara 20 da kuma Bitcoin kwara ɗaya. A ƙiyasinsa dai misali ya mallaki kamar a ce dubban daloli, wannan yasa za a ce masa da dolphin. Sai term na 64, fish. Fish shine mai ƙaramin kuɗi ko kuma a ce jari a crypto, wanda yawan coins ɗinsa bai isa a kalla a yi la'akari da su ba, ma'ana sayansu ko kuma sayarwarsa ma baya shafar farashin kasuwa ko wani coins ɗin. Sai term na 65, ape. Na haka ape a crypto term ne da yake nufin mutumin da yake shiga ko kuma na ce yake sayen musamman sabon project ko kuma meme tokens da gaggawa. Kawai da ya gani zai yi aping ba tare da yin cikakken bincike, ya tsananta bincike a kai ba. Bugu da ƙari, sannan akwai wani NFT a cryptocurrency da ake kiran shi ape. Anwar, misali, Anwar ya ga mutane suna ta sayan wani sabon token project mai suna Zaza Coin. Bai tsaya wata wata ba, ya ce, "A'a, ni ma sai na shiga yanzu yanzun nan kuwa." Wannan shine aping.
Can Mr. A kuma sai ya kira Anwar yake cewa, "Anwar, akwai ko wani token kuwa sai tashi yake yi mai suna Zaza Coin." Sai Anwar ya ce masa, "A'a, ai tun ɗazu na riga na yi aping na $50." Sai term na 66, Diamond Hands. Diamond Hands shine mutumin da baya sayar da crypto nashi wanda yake holding ko da farashi yana faɗuwa. Ya yi imani da project ɗinsa kuma yana da haƙuri da juriya na ƙin sayarwa. Da haka wannan juriyar nasa ne ake siffanta shi da Diamond Hands saboda daraja da kuma ƙarfin da dutsen diamond ke da shi. Misali, Mr. A ya sayi Ethereum lokacin da yake dala 3,000. Ethereum wajen azumin Ramadan sai da ya faɗo har zuwa ƙasa da dala 1,800, amma Mr. A hakan bai sa ya sayar ba. Ya kasance yakan ce, "Na yarda Ethereum, project ɗin na Ethereum, zan ci gaba da holding abuna har sai ya tashi." Kuma sai aka yi sa'a a wannan lokacin sai ga Ethereum ɗin ya doshi har dala 3,000. Wannan shi ake kira Diamond Hands. Bugu da ƙari, masu project gaskiya sun fi son Diamond Hands su wanzu a cikin project ɗinsu. Sai term na 67, Paper Hands. Paper Hands shine mutumin da baya da dauriya idan farashin coins da yake holding ya sauka ko yaya ne ba zai jure ba. Sai kasa jurewa ya sayar da crypto ɗin nan nan da nan saboda tsoron kar ya asara. Kamar yadda takarda take da rauni, ba ta da nauyi, wannan yasa ake siffanta irin waɗanda ba sa iya holding coin mai tsayin lokaci da paper hand. A irin wannan ne masu project wani lokaci ma suna sane suke sauke farashin coin. Su saukar da farashin. Hikimar shine daman domin a tankaɗe ko a karkaɗe irin waɗannan mutanen, domin gaskiya project ba su son nau'in irin su su wanzu a project ɗinsu. Don haka sai bayan an kore su ne sai su zo su yi pumping coin ɗin. Kun san yawanci irin waɗannan mutanen su fa a tunaninsu idan suka sayi coin misali na dala 100, lissafin su fa su fa ba sa son koda sisin kwabo su ga yana raguwa daga dala 100n nan. Ba za su ba san asara a crypto ba. Kawai daga dala 100n nan a tunaninsu in dai coin ne mai kyau a tunanin sun siya ya rinka karuwa, amma da zarar sun misali suka ga dala 100 ta dala 90 sai su tsorata su sayar. Kuma yawanci a haka haka za su karar da wannan dala 100n ta da zero. Daga baya su wanzu suna cewa ai crypto scam ce, bull run ma da ake cewa za a yi ƙarya ne. Duk da cewa a nan ɓangaren akwai yiwuwar a samu coin ɗin da tun da ka saya na dala 100 ɗin misali kuɗin suna ƙaruwa ne ba sa raguwa, za a samu, musamman ma idan mutum ya kama coin ɗin daga bottom ɗin shi ne. Da haka a nan gaskiya ma sai mu ce sanin entry point ko da mutum holding mutum zai yana da matuƙar amfani sosai da sosai. Domin duka crypto ma mecece ma wai a crypto? Matukar fa a crypto mutum ya fahimci abu biyu, to ka gama samun abin da ake da buƙatar samu a crypto. A me abu biyun? Shine entry point da kuma exit point. Entry point da me? Exit point. Sai term na 68, bull. Bull a crypto shi ne mutumin da yake tsammanin kasuwa za ta yi sama, ma'ana jin wanzuwar kyakkyawan fata a zuciya. Ita kalmar bull ita ce noun, don haka adjective ɗinta wadda ke siffanta yanayin nata ita ake kira bullish. Shine misalin za ku ji mutane suna cewa "I'm bullish on ICE." Wato misali, wato ma'ana yana jin cewa farashin ICE zai tashi, ko "I'm bullish on market" or "market looks bullish." Sai term na 69, bear. Bear kishiyar bull ne, ma'ana mutumin da yake tunanin kasuwa za ta sauka, ma'ana jin wanzuwar mummunan fata ko kuma zato a zuciya game da kasuwar crypto ko wasu ɗaiɗaikun cryptocurrency. Ita ma kalmar bear ita ce noun, adjective ɗinta kuma shine bearish, ita ke siffanta yanayin abin. Shine misali idan wani ya ce, "Gaskiya I'm bearish on market," yana jin cewa farashin Ethereum zai sauka, ko a ce, "Kai kai kai kai, wannan makon market looks bearish," wato ma'ana farashin kasuwar ya sauka ko kuma yana kan sauka. Sai term na 70, dust. Dust ƙura kenan da Hausa? Dust a crypto term ne da yake nufin term dust a crypto. Dust a crypto yana nufin ɗan ƙaramin abu na asset da yake ko kuma ya saura a wallet ɗin mutum wanda yawansa ma bai isa a kalla a yi la'akari da shi ba. It's not that worth. Ba lalle ma ya iya isa a sayar ko kuma cinikayya ma da shi ba. Misali, yaro Ajmal sai duba wallet nashi bayan listing ɗin PAWS, sannan sai ya tsaki yana mai cewa, "Wannan ai dust ne," sakamakon wai mitsitsin abin da ya ci karo da shi. Sai term na 71, founders ko kuma core team. A crypto idan aka ce founders ko kuma core team, su ne mutanen da suka kafa ko kuma samar ko kuma wanzar da wani crypto project. Tun karan fari ma idea din su ne suka zo da ita, kuma suke da ikon tsara dukkan abubuwan da project din ya sa a gaba, wato sai a ce musu core team. Su ne manyan jagororin tafiyar wannan project din. Misali, Dr. Nicolas Kokkalis da kuma Sipan su ne founders ko a ce core team a project na Pi Network.
Co-founders su kuma su ne kamar waɗanda suka yi haɗin gwiwa da founders ɗin. Sai term na 72, developers. Developers su ne masu alhakin coding, wato rubuta kundin saƙonni na na'ura, da kuma tsarawa da shirya software. Suke gina smart contracts, wallet, website, dApps da duk wani abu da ake da buƙatarsa a kasuwar crypto, wanda zai sa crypto project ɗin ya yi aiki yadda ya kamata, su ne developers. Bugu da ƙari, akwai iya website developers, sannan wasu kuma iya platform ko kuma application developers ne, wasu kuma UI ko kuma UX designers ne da sauransu. Wannan wallet, website da sauran exchanges da dApps da wasu protocol da muke ta'ammali da su duka a crypto, to dukkaninsu developers ne suka hidimar samar da su. Misali, Vitalik Buterin ɗaya ne daga cikin core developers na Ethereum. Satoshi Nakamoto shine founder kuma developer na Bitcoin. Anatoly Yakovenko founder ne shi ma kuma developer na Solana. Mutane biyu da ake kira Pavel Durov da ƙaninsa Nikolai Durov su ne manyan founders na Telegram, ko a ce core team. Za mu ɗauka ƙaninsa as co-founder, kuma shi ne again developer na Telegram wanda ya zana code ɗin shi. Changpeng Zhao, wato CZ, shi ne founder kuma developer a exchange ɗin Binance. Sai term na 73, users. Users su ne mutanen da ke amfani da crypto platforms ko kuma apps ko wasu protocols wanda founders da developers suka wanzar, suka tsara, suka gina su. Misali, users zai iya kasancewa imma traders ne ko investors ko kuma sauran gama garin mutane wanzazzu a tafiyar crypto community kenan da kuma sauran participant. Kenan dukkaninmu masu sauraron wannan bidiyo da kallonsa za a iya kiran mu da users, ko a ce crypto users. Ko iya mining mutum yake yi a Telegram, kana cikin crypto users ne. Sai term na 74, investors ko VCs. Investors su ne mutanen da ke saka kuɗinsu, wato investing a cikin crypto project. Zuba hannun jari kenan, wato project wanda founders za su samar. Suna sanya kuɗinsu ne, suna zuba jarinsu ne tun a farkon tafiyar project ɗin, da fatan cewa darajar wannan hannun jarin da suka sanya zai yi daraja a nan gaba. VCs su kuma, wato venture capitalist, su ma investors ne, amma sun fi investors zuba manyan kuɗi masu nauyi a project don taimaka ci gaban project ɗin da kuma wani muradinsu a nan gaba da suke son cimmawa. VCs su kamar kamfani ne ko sashen group ɗin wasu mutane. Don haka suke da kuɗi mai nauyi ta ɓangaren su. Su kuma investors ɗaiɗaikun mutane ne. Da haka kuɗin da za su fito daga hannun waɗannan VCs ɗin a matsayin investors daga VCs gaskiya zai fi na investors nauyi da yawa. Misalan sanannu kuma manyan investors da VCs da muke da su a duniyar crypto ya haɗar da kamar misali, ga manyan VCs ababen la'akari a yanzu a duniyar crypto. Misali, ya haɗar da kamar akwai su Andreessen Horowitz, wanda aka fi sanin shi da A16Z. Akwai Paradigm, Shima Capital, Animoca Brands, Binance Labs, Dragonfly Capital, Coinbase Ventures da sauransu. Sai kuma ɗaiɗaikun investors kamar Linda Sear, Santiago R. Santos, Kobe, Anatoly Yakovenko, Kevin Ross, Gavin Hood, Vitalik Buterin da sauransu. Sai term na 75, team. Team yana nufin duka jimlatan mutanen da ke aiki tare wajen gina wani project, kamar su founders, developers, marketers, designers da community manager. Duka idan an cure su shine ake kiran su team. Term na 76, influencers ko kuma educators. Influencers su ne mutanen da ke koyar da abubuwa ko kuma yin bayanai game da lamuran crypto a kafafen sada zumunta kamar YouTube, TikTok ko X, Twitter kenan. Suna ilmantarwa, tallata project da taimakawa mutane su fahimci crypto da sauran abubuwa da dama. Bugu da ƙari kuma, influencers suna da tasiri ta cewa ga mabiyansu. Misalin influencers, wanda bari mu bada misali da namu na gida, kamar Ahmad XM, Bitcoba, Brightech, Marjit, Modern Crypto, Sihat, Sunus Crypto Africa, White Tiger, Cizo Zaman da sauransu. Sai term na 77, shill. Shill a crypto shine wanda ke tallata wani crypto project, yana shilling nasa. Wasu suna yin hakan har zuciyarsu project ne mai kyau, sai dai wasu suna yin hakan ne kawai don su janyo mutane su saya. Wataƙila karɓar kuɗi suka yi suna tallatawa wannan project ɗin wa mutane. Kenan a nan abin da za mu fahimta shine kar ku yarda da kowa a social media, ku yarda da kanku. Sai dai ta yaya za ku guje wannan? Shine ku koyi ilimin da kanku na crypto. To ku binciko duk abin da kuke so ba tare da dogaro da wani abu ta ɓangaren ku.
Sai term na 78, scammers ko hackers. Idan aka ce scammers a crypto, su ne sashen miyagun mutane a duniyar crypto, su yaudarar mutane don su sace musu kuɗaɗensu na crypto. Hackers su kuma su ne masu kutsen na'ura, in ma don su kwashe kuɗaɗen mutane ko kuma lalata manhajar da ake gabatar da mu'amalolin crypto, ko kuma su samu damar ƙwace ƙarfin gudanarwa zuwa hannunsu. Sai term na 79, hunters. Hunters a crypto su ne mutanen da aikinsu nemo wasu kawai damammaki na kyauta a crypto da za su ribata arziki da su, kamar su ne kamar na airdrop, testnet ko kuma bounty programs da makamantansu. Maimakon misali, maimakon su su ɗauki kuɗin su zuba su yi investing, a'a, su sun gwammace sai dai su yi investing na energy nasu da kuma lokacinsu. Da haka ta wannan ɓangaren, waɗanda suke mai da hankali akan yin testnet da yin retroactive airdrop da sauransu, su ake kira airdrop hunters. Sai term na 80 cip cip, regulators ko kuma policy makers. Su ne sashen hukumomin gwamnati da ke da ikon sakawa ko kuma fitar da dokoki game da lamuran crypto, domin tabbatar da cewa mutane suna bin dokoki da kuma ka'idoji. Sannan su ɗin suna yin tasiri wajen takaitar abubuwan zamba da damfara da za a shigo da su a tafiyar crypto. Wannan shine kawo mu ƙarshen wannan bidiyo, wanda muka zo da term daga 66 zuwa na 80, wanda sai nan gaba za mu ɗora da terms ɗin daga na 80 zuwa na abin da ya sawwaka. Kamar yadda muka saba, a kowane ƙarshen bidiyo mukan zo da tambaya akan bidiyon da ya gabata. Tambayar mu ta wannan satin shine: shin a bidiyon mu da ya gabata na wancan satin 23, shin ko za ku faɗa mana terms ɗin da kuka fi amfana da shi a waɗanda muka ambato ƙwara 20? Sannan jimlatan, shin za ku iya faɗa mana abin da kuka fahimta na kurakurai da za a guje wa afkuwarsu a wannan bull season ɗin, da kuma wasu dabaru ko kuma tips da mutum zai iya riko da shi wanda za su ba shi nasara a wannan tafiya ta bull season? Muna matuƙar farin cikin kasancewa tare da ku a wannan YouTube channel Bin Usman.